Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood ta YouTube. Muradin zuciya, muradin zuciya.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin shirin Muradin Zuciya, inda a yau za mu fara kawo muku wani sabon labarin mai taken Halittar Allah Ce, wanda Ruqayya Ibrahim Lawal ta wallafa. Da fatan za ku biyo mu domin jin darasin da ke cikin wannan labari. Da misalin ƙarfe 7 na safiyar ranar Talata, wata dalleliyar mota ce ke shara da shahararren gudu a kan titi, yayin da wata motar 'yan daba take bin sa a baya, da alama hari suka kawo musu. Tuki yake yi hankalinsa a tashe, yayin da yake hangen su ta jikin madubin gefen motar. Sai gudu yake shararawa kamar ba gobe. Fatansa shine ya isa makarantar su yaron ya sauke shi lafiya. Idan ya so ko menene shi sai ya faru a kansa, amma yana so ya kare rayuwar ɗan talikin yaron nan. Gudun kawai yake yi yayin da hankalin ƙaramin yaron da ke zaune a bayan motar, wanda ba zai wuce shekaru 11 zuwa 12 ba, ya yi matuƙar tashi. Abdul ya ja nakasasshiyar ƙafarsa tare da juyawa baya yana hangen su ta cikin glass da idonsa wanda ya kasance ƙwaya ɗaya jal. Ganin bakar motar na ci gaba da biyo su ya sanya ya juyo cike da firgici, ya buɗe bakinsa da ya kasance rabi ya ce, "Dan Allah baba direba ka ƙara sauri, in suka kama mu kashe mu za su yi," ya faɗa cikin muryarsa da bata fita daidai saboda tawayar da ke ga halittar bakin nasa. Idansa mai lafiyar kuwa sai tsiyayar da hawaye yake yi tamkar an kunna famfo. Nan fa hankalin baba direba ya kai kololuwa wajen tashi. A daidai lokacin ne kuma suka iso Abuja Road, titin da ya kasance tsit saboda rashin hayaniyarsa. A nan suka yi yunƙurin shiga gabansa da motarsu, har ma motar su tana gogar tasa. Cikin zafin nama baba direba ya ture motar su tare da shammatar su ya zuba wa motarsa speed. Kafin su ankara ya kai ƙarshen titin. Ganin hakan yasa suka ƙaro gudu, ba su kuma haɗuwa ba sai a round ɗin da zai sada ka da gidan gwamnatin jihar Sokoto. Saboda haka sai suka daina gudun, suna dai bin sa a baya a hankali. Kasancewar wurin babbar hanya ce, akwai cikowar ababen hawa ana ta hada-hada. Suna tsoron kada hankalin jama'a ya karkato akan nufin su. Shi kuwa baba driver yana ganin ya samu dama sai ya miƙi hanya sambal ta kan babban titi. Su kuwa sai suka kewaye ta ɗaya hanyar da zummar su haɗu da shi ta hanyar da ba ta da hayaniya sosai don su samu damar sace yaron cikin sauƙi. Da wannan damar baba driver ya yi amfani ya ci gaba da tafiya cikin kwanciyar hankali har ya isa Abdulrashid Raji Special School da ke kan titin Ibrahim Dasuki ya sauke yaron. 'Yan daban nan kuwa da suka tabbatar sun rasa shi sai suka nemi wuri suka faka motar su. Ogansu ne ya fito yana neman wani layi a wayarsa. Ringin biyu a na uku aka ɗaga kiran. A can ɓangaren Kulu mai adashin sharri ce ta ɗaga wayar tana masa kirari da cewa an gaida Gomush, sannu Sikelato mai magana, kafafu masu tafiya da kansu. Kaga fitilar sharri, ga karanke ranke, amma sharrin ka yafi ka yawa. Yaya aiki yayi kyau dai ko? Ta ƙara shi zancen da tambaya. Shi kuwa Gomush tunda ta fara yi masa kirari yake hura hanci kamar balan-balan, sai ta rasa aya sannan ya ce, Hajiya an samu matsala, wallahi direban nan shegen gudu ne da shi, amma kada ki damu, na rantse da takobi na nan gaba bai isa ya hana mu ɗaukar yaron nan ba. Wani uban tsaki mai adashin sharri ta ce, amma wallahi ka bani kunya Gomosh, ganin ƙwarewarka da cancantar ka yasa na baka wannan aiki, amma shine kake faɗa min wai an samu matsala ko? Ta yi zancen cikin kufula har zuwa lokacin dai suna magana ne da karin harshen su na Sakkwatanci. Cikin rangaji irin na 'yan maye ya ce, ya ishe ki fa, ni dai yanzu ki faɗa min inda zan cin miki in kai miki motar ki, ki ba mu 'yan canjin mu ware. Wata uwar shari'a ta lailayo ta kwaɗa masa tare da hararar wayar kamar tana ganin Gomush ɗin a ciki, sannan ta ce, ka ma raina ma kanka hankali wallahi, har ma wasu kuɗi kake magana bayan ka ɓata min plan ɗina. Ya ce, haba dai Hajjaju, kin san dai dole ki ba da na caji saboda wannan wahalar da muka sha da yarana ba zai yiwu ta tashi a banza ba. Ya faɗa cikin muryar 'yan ƙwaya da alama yayi mankas ne. Duk su ma sauran yaransa a make suke sai rangaji suke yi. Tsabar takaici bata samu damar sake cewa komai ba. Kwatance kawai ta yi musu ta kashe wayarta tana tunanin yanzu me za ta faɗa wa Hajiya. Cikin motar suka koma, ɗaya daga cikin yaran ya ja motar suka nufi wurin da ta kwatanta musu. Karfe 1:30 na rana aka tashi yara daga makaranta. Dama can babu driver tun ƙarfe 1 ya nufi makarantar. Don haka ko da yara suka turo Abdul akan keken guragunsa sun tarar da baba driver a gate yana jira. Buɗe motar yayi ya sunkuci yaron ya saka shi a ciki, sannan ya juya ya ɗauke keken ya saka a butsin motar ya kewaya ya shiga tare da jan motar suka nufi Sama Road. A ɓangare guda kuma wata mata ce da ba za ta haura shekaru 37 zuwa da 8 ba a duniya. Zaune take akan kujerar falo ta miƙe kafar ta akan center table ɗin da ke gabanta. Ta tattare hankalinta kacokan akan makekiyar tibin da ke manne a jikin bangon ɗakin wanda ya gaji da ƙawatuwa. Gefe ɗaya kuma ga juice na Gabanta ta tsiyaye kaɗan a kofi tana kurɓa akai-akai. Hankalinta kwance tamkar tsumma a randa. Kallo ɗaya za ka yi mata ka fahimci tana cikin nishaɗi, don kuwa murmushi ne kwance akan faffaɗar fuskarta. Tura ƙofar falon da aka yi ne ya dawo da ita daga duniyar nishaɗin da ta afka. Zumbur ta miƙe har tana ƙoƙarin hantsilawa dalilin abin da ƙwayar idanuwanta ta gane mata. Ba komai ne ya ɗaga mata hankali ba face ganin Baba Driver ya turo wa Abdul kekensa sun shigo falon. Nan take fuskarta ta bayyanar da mamaki ƙarara, ga kuma ɓacin rai zana a allon fuskarta. Me hakan ke nufi? Ya naga Abdul a nan ni da ke zaman jiran gawarsa, ta faɗa a cikin ranta. Baba Driver ne ya tsinke mata zaren tunanin da cewa, "Hajiya, barka da rana, ya gida?" A hargitse ta turo hargitsatsiyar fuskarta tana yi masa murmushin yaƙi. A ƙoƙarinta na ɓoye damuwarta a ƙasan zuciya ta ce da su, "Alhamdulillah, har kun dawo?" Ya ce, "Eh Hajiya." Yaƙe ta sake yi a karo na biyu ta ce, "Saninku da zuwa, kun sha hanya. In ce dai babu wani abu da ya same ku a hanyar tafiyar ku da dawowar ku?" Ta yi tambayar da sigar bugun cikin sa don ta gano me ke faruwa. A lokacin ne kuma ta isa gaban Abdul tana tura kekensa zuwa tsakiyar falon, fuskar ta cike da walwala. Babu driver ne ya ce da ita, "Babu komai Hajiya, kila wani mummunan abin ne ya tashi faruwa, amma da yake Allah yana kare salihan bayansa waɗanda ba su da haƙi a kansu, sai gashi mun dawo gida lafiya." A ɗan razane ta juyo ta kalle shi domin a zatanta ko ya gano shirinta ne, don kuwa yadda ya yi maganar ya isa ya nuna wa dukkan wani mai hankali cewar driver ya shinshino ƙamshin gaskiya. Dama kuma an ce shi fa mara gaskiya ko a cikin ruwa jibi yake yi. Wannan yanayin da ta bayyanar ne ya ƙara dilmiyar da Baba driver a kogin zarginta. Bai kuma tanka mata ba, sai murmushi kawai yayi, ya juya ya koma bakin aikinsa. Zuciyarsa na masa sake-sake akan uwar ɗakin nasa Hajiya Hasina. Ita kuwa tura keken da yaron take kai ta yi zuwa ɗakinsa. Tana buɗe ƙofa ta waiga baya da ta tabbatar wa kanta cewar babu kowa a wajen. Kawai sai ta ingiza keken da ƙarfi, ta juya tare da banka ƙofar da ƙarfi. Ta bar gurin cike da jin zafi da raɗan abin da ƙawarta Kulu ta yi mata. Sai da keken ya harda jikin gadonsa sannan ya tsaya cak sakamakon tokare shin da gadon yayi. Bawan Allah Abdul kuwa tuni ya faɗo ƙasa, ji kake tim kansa ya koma a ƙasa har gurin ya fara tashi a take. Ba shi da wani ƙarfi ko kuzarin da zai iya miƙewa da kansa, kasancewar gurgu ne wanda ƙafarsa ɗaya take a lankwashe. Gashi tun asali shi ba lafiyayye ba ne, hakan ta sa ya kasa tashi daga gurin. Dalili kenan da ya saka shi ci gaba da kwanciya a gurin yana rera kuka a hankali. Sanin cewa idan zai wani a wajen ba shi da mai rarrashi, ga kuma mamma ta rufe ƙofar ɗakin, ballantana wani ya hango shi ya kawo masa ɗauki. Sai ya fara kiciniyar tashi zaune. Ko da yake ma sanannen abu ne a wajensa, babu mai shigowa cikin falon nasu kai tsaye sai abbansa, kuma yanzu ya tabbatar yana kasuwa. Saboda haka ya ci gaba da kukansa tare da yunkurin taimakawa kansa da kansa don ganin ya koma kan kekensa. Hajiya Hasina kuwa tana shiga ɗakin ta kai tsaye gunda wayar ta ke ajiye ta nufa. Cikin tsananin fushi ta kira layin ƙawarta Kulu mai adashin sharri. Sai dai har kiran ya tsinke bata ɗaga ba. Kira biyar ta jera mata a jajjere amma ba a ɗaga ko ɗaya ba. Abin da ya ƙara hasarar da ita kenan ta cika fam, kiris kawai take jira ta fashe. A zuciye ta dangurar da wayar akan madubi, kana ta koma kan gadonta ta kwanta a rigingine tana faman jijjiga kafa ta riƙe sama irin rashin mutuncin da za ta yi wa ƙawar tata. A da ta ce, "Lallai Kulu kin raina ni, ni za ki yi wa haka? Hakika kin yi tutu gonar fara." A ɓangaren mai adashin sharri kuwa ba komai ne ya hana ta ɗaga wayar ba sai tsoro da fargaba da suka gama mamaye zuciyarta. Ta san yadda Hajiya ta ɗauki zafi a maganar nan, gashi ta yi wa Hajiyar alƙawarin yau za a gama da wannan matsalar, amma sai ga wancan banzan ya rusa musu plan ɗinsu. Tun bayan da ya kawo motar ya juya take son ta kira Hajiya a waya ta sanar da ita, amma ta kasa. Tana nan cikin taraddadi kawai sai ga kiran Hasinan, abin da ya bata tabbacin kenan yaron ya koma gida, shi yasa ma take neman ta. Tana ɗaga wayar kuwa ta san kan zancen, dalili kenan da ya saka ta ki ɗagawa. A nufinta bari za ta yi sai Hajiyar ta huce sannan ta kira ta ta yi mata roman baka ko ta sauka daga dokin fushin da take sukuwa a kai. Haka kuwa aka yi sai da yamma likis sannan Kulu ta kira Hajiya ta rarrashi ta sosai tare da bata haƙuri. Ta kuma yi mata alƙawarin za ta sake sabon shiri, kuma insha Allahu a shirinta na gaba sai sun yi nasarar sace Abdul, sun nisanta shi daga gidan mahaifinsa har abada. Babu laifi ta yi nasarar shawo kan Hajiyar har ta ga alamar ta sassauta linzamin fushin da take yi, har ma tana gab da kunce sirri ta sako. Tana gane hakan ne a cikin zancen Hajiyar take cewa da ita, "Na ji batun ki Kulu, amma kin san ni sarai yin wasa ga lamarina yana sa in kulu. Ba gidan ubansa kaɗai ba Kulu, so nake a nisan tashi da duniya baki ɗaya. Na tsani ganin yaron nan, tsoron fuskar sa ma nake ji, bakin nakasashe kawai. Ya shiga tsakanina da burina da ya shigo da ni gidan Alhaji, don haka dole ne a kau da shi." Tana dire zancenta Kulu ta ja dogon numfashi a ranta ta ce, "Muguwa butulu, sai ta Allah ba taki ba insha Allahu. Zakaran da Allah ya nufa da cara aiko ana muzuru ana shawo sai yayi." Hasina bata san bidirin da Kulu ke yi a zuciyarta ba, sai zuba take yi akan wayar. Ita kuwa Kulun bayan ta gama zancen zuci sai ta fara ƙoƙarin shawo kan Hajiyar da faɗin, "Hajiya, idan har zaki ɗauki shawara ta, kada ki sa a kashe Abdul, don ko in har aka ga ya mutu haka kwatsam, dole Alhaji ko danginsa za su zarge ki. Amma kin ga idan har ɓacewa yayi, ba su san duniyar da ya shiga ba, zuwa wani lokaci bisa tilas za su haƙura da shi. Idan ya so kafin Alhaji ya mutu sai ki sa a nemo miki Abdul a kashe shi daga can, a kawo gawarsa a ce a wani gari aka tsinto shi." Tana dasa aya Hajiya Hasina ta ƙyalƙyale dariyar mugunta ta ce, "Kai, shi yasa nake son ki abokiyata, kin san kan tsiya da sharri, sunan mai adashin sharri ya dace da ke wallahi." Suka kwashe da dariya a tare. A ran Kulu ta ce, "Har akwai wata muguwa yar sharri bayan ke Hasina, ke da kike neman ran ƙaramin yaro bawan Allah na ƙasashe ma baki bari ba, ina gani idan na saba wa umarninki." Sai da Hasina ta yi dariya mai isar ta, har ta buɗe baki za ta kuma cewa wani abu, ta jiyo sallamar Alhaji yana shigowa falon. Da sauri ta katse kiran ba tare ta tsaya yi wa Kulu sallama ba. Da fara'ar ta ta nufi Alhajin tana faɗin, "Sanda dawa Alhaji na, yau wasanni da gida Hajiya, ya yaron naki, fatan yana lafiya?" Ai ji ta yi kamar ya caka mata wuka a ƙahon zuci. Can cikin ranta ta ce, "Yaron ka dai, amma ni wannan nakasashen ba ɗana ba ne." Can ga siga da Allah ma ya sauwaƙe na haifi nakasashe. A zahiri kuwa cewa ta yi, "Yana nan lafiya, tun ɗazu ma ya dawo daga makaranta." "Madalla," Alhajin ya faɗa yana nufar hanyar ɗakin Abdul ɗin. Saurin shan gabansa ta yi tana faɗin, "Alhaji na, ina zaka je ko hutawa baka yi ba?" Da murmushi a fuskarsa ya bata amsa da cewa, "Zuwa zan yi na ga amana ta. Kin san shi kaɗai gare ni kwal kamar rai, kuma kafin mutuwar mahaifiyarsa sai da ta bani amanarsa, shine kuma wasiyar ta ƙarshe a gare ni. Ta roƙe ni in zaɓa masa uwa ta gari bayan ranta, shi yasa na daɗe ban yi aure ba, sai da na same ki. Na tabbatar kina da amana kuma zaki iya." Murmushin yaƙe ta ita ce, "Haka ne Alhaji na, ai shi ɗa na kowa ne, dan ba a san mai cin amfaninsa ba. Yanzu dai zauna ka huta, bar na kira maka ɗan baban sai in kawo maka abinci ko?" Ta yi haka ne don ta hana Alhaji sanin abin da take aikata wa ɗan nasa a bayan idanuwa, domin muddin ya je ɗakin nan yanzu to fa asirinta zai iya tonuwa. Zama yayi akan kujera yana zuba murmushi shi kaɗai. Sosai yake jin daɗin yadda Hasina take kula masa da yaron da ya fi so akan komai a rayuwarsa. Ita ko wucewa ta yi cikin ƙunar rai. Wannan na ɗaya daga cikin abin da ya sa ta ƙara tsanar Abdul, saboda Alhaji ya fi muhimmanta shi akan komai na rayuwarsa. Da alama lokacin da uwarsa tana raye ta samu babban matsayi a zuciyar Alhajin, shi yasa. Ko da shiga ɗakin, Abdul na zaune akan kekensa har yayi baccin wahala. Don tun lokacin da ta fita ɗakin bata kuma waiwayo shi ba. Bare ya saka ran za a kawo masa abinci. Ko da yake inda sabo ya riga da ya saba da horon yunwa. Shi yasa da ya samu da ƙyar ya miƙe ya hau kekensa ya je ma'ajiyarsa ya ɗauko biskit da Nutrimilk ya sha, shine har ya samu damar yin wannan baccin. Hakika da Hajiya ta san da wannan ma'ajiyar ta Abdul da tuni ta yashe shi, amma da yake yaron mai wayo ne bai bari ta sani ba, tunda ya san ba son sa take yi ba. Idanunta ne suka sauka akan halittar fuskarsa da ta kasance rabin halitta, domin kuwa rabin fuskarsa a shafe yake sumul, babu ko alamar yankan halitta a gefen fuskarsa na hagu. A ɓangaren dama ne kawai yake da ido guda ɗaya, rabin hanci da rabin baki. Cikin hanzari ta kawar da kanta tana rintse idanuwanta da ƙarfi. Hakika siffar wannan yaron ita ce siffar ɗan adam mafi muni da na taɓa gani a rayuwata, ta faɗa a cikin zuciyarta. Saurin kawar da tunanin halittarsa ta yi daga ranta, domin tausayinsa na gab da ɗarsuwa a cikin ran nata. Gashi ba ta fatan haka. A cewar ta, ɗan kishiya ba ɗa ba ne, ɗan kunama ne. Ka sake ka goya shi to tabbas zai harbe ka a baya. Rangwashi ta zuba masa a tsakiyar kai, firgigit ya farka daga baccin, har ya buɗe baki zai zindima ihu, ta yi saurin rufe masa baki tana faɗin, "Kar ka kuskura in ji shegiyar muryar nan taka, babanka na falo, kar ka sake ya gano baka ci abinci ba ko na maka wani abu, idan ba haka ba wallahi sai na kusan yanka ka a cikin gidan nan, ka ji ko?" Tana gama faɗin haka ta tura keken Abdul zuwa falon tana murmushi. Ko da suka fito Alhaji yana zaune yana jiran su. Kallon Abdul ta yi yayin da suka kusa karasawa gurin babansa, ta ce, "Abdul ɗana, ga babanka ya dawo, ko za ka ‘yan min abin da ya kawo maka?" Ta ƙara zancen tana masa murmushi. Shi dai Abdul bai ce komai ba, tsoro ne fal a cikin ransa, domin kamar yadda akuya ke tsoron kura haka yake matuƙar tsoron mama, saboda shi kaɗai ya san irin hukubar da yake sha a hannunta. Abinsa bai san cewa kura ce da fatar akuya ba, shi yasa kullum yake yabanta. Alhajin ya ware hannuwansa yana faɗin, "Iso gare ni ɗana." Daidai lokacin ne kuma suka iso dab da Alhajin, ya janyo shi a jikinsa ta da rungume shi, har ya buɗi baki zai yi wa ɗan nasa magana suka jiyo sallama a ƙofar falon. "Shigo," shine kaɗai abin da Alhajin ya faɗa, kasancewar ya riga da ya ɗauki muryar mai sallamar. Yayin sa Sunusi ne ya shigo falon tare da yi wa kansa mazauni a ɗaya daga cikin kujerun da suka ƙawata falon. Gaisawa suka yi da Hajiyar, sannan ta juya ciki don kawo musu abinci. Sosai suka gaisa da ƙanin nasa, sannan ya kalli Abdul ya ce, "Ɗana taho nan, taho ka gani ga alewa na kawo maka." Ya faɗa yana ciro wata baƙar leda daga aljihun rigarsa. Babu musu yaron ya zo cikin hanzari ya karɓi ledar daga hannun Alhajin, sai dai bai yi gaggawar sha ba, ya riƙe ta a hannunsa yana dariyar murna. "Ka sha alewar ka ɗana," Alhaji Sunusin ya faɗa. Yaron ya ce, "Zan sha ai baba." Har ya Ya buɗe ledar ya ɗauko alawar zai buɗe, ya jiyo muryar abbansa yana faɗin, "Ɗan baba, ajiye alewar nan sai mun ci abinci sannan ka sha kaji." Babu musu ya mayar da alewar cikin ledar da ya fito da ita. Shi kuwa Alhaji Sunusi tun lokacin da Abdul ya ciro alewar daga leda yake zuba murmushin da shi kaɗai ya san fassararsa. Jira kawai yake ya ga yaron ya sha alawar. Kwatsam sai gashi Alhaji ya hana masa sha. Ba ƙaramin haushi ƙanin nasa ya ji a ransa ba. Kalan ƙanin nasa yayi ya ce, "Dama maganar kasuwancin mu ta kawo ni. Muna so a yi sabuwar oda. Yaya za a yi kenan? Dan kuɗin hannuna yayi karanci." Murmushi Alhaji Munir yayi ya kalli yayansa ya ce, "Kar ka dami yaya. An jima zan shigo gida sai mu haɗu a can mu yi maganar ko?" Jinjina kai yayi alamar to, ya miƙe ya ce, "Ni zan tafi. Abdul yaron kirki, ka tabbatar ka sha alewarka bayan ka gama cin abincin ka kaji." Daga haka ya juya ya fice a kufule. Juyin duniyar nan Alhaji Munir yayi akan yayansa ya tsaya ya ci abinci, amma fafur yaƙi. A cewarsa yana sauri ne. Yana tafe yana zancen zuci, "Ga abin da nake so nan ka hana ni ci, sai wani abincin banza zaka bani? Kaga shege mai dan banzan wayan tsiya. Duk lokacin da muka yi yunkurin kashe dan neman yaron nan sai kaga kamar ana faɗa masa." Daga haka ya bar gidan gaba ɗaya. Sai da ya fita layin gidan baki ɗaya sannan ya faka motarsa a gefen titi, ya fiddo wayarsa daga aljihun gaban rigarsa. Ya kira yayansa Sani ya shaida masa abin da ya faru. Budar bakin Sani sai cewa yayi, "Kaga shegen mutum ko? To ko ya ki ko ya so sai mun ga bayansa shi da wannan mummunan ɗan nasa." Huci yayi sannan ya rufe zancen da cewa, "Mu haɗu a gida an jima da dare sai mu tattauna maganar tare da yayi Biliya ko? Dan ko ba za ta sabu ba wai bindiga a ruwa." Yana gama faɗin hakan ya kashe wayarsa a hassale. Da alama shi ya fi Sunusi saurin zuciya da ɗaukar abin da zafi. Alhaji Sunusi na ganin ɗan uwansa ya sauka a layi kawai ya tada motarsa cike da bakin ciki ya bar gurin. Amma ya ci alwashin sai ya ga bayan ɗan uwansa Munir da ɗansa ƙwaya ɗaya jal a duniya. A ganin sa su suka fi dacewa da cin gadon wannan dukiyar ba wannan nakasashen yaron ba. A can gidan Alhaji Munir kuwa, bayan sun kammala cin abinci shi da ɗansa, sai ya tura wa Abdul kekensa zuwa ɗakinsa. Sa'an nan ya bashi tsarabar da ya zo masa da ita, ya juya zuwa nasa ɗakin don sauke gajiyarsa. Bayan fitarsa daga ɗakin ne Abdul ya fiddo alawarsa da yayan mahaifinsa ya kawo masa da zummar zai sha. Kawai sai ya ji kamar an fusge alawar daga hannunsa an yi jifa da ita a ƙasa. Bisa tilas ya haƙura domin ƙa'idarsa ne dukkan abin da ya faɗa a ƙasa to haƙura yake yi da shan sakocinsa duk yanda ya kai da san abin nan kuwa. Ba dan komai ba sai dan baya iya durƙusawa ya ɗauko. Faruwar hakan ke da wuya Abdul ya gyaɗa kansa alamar rashin damuwa, ya buɗe ledar da abbansa ya kawo masa ya ciro ice cream ɗinsa yana sha. Da dare Alhaji Munir ya shirya ya hau motarsa ya nufi unguwar Miyetti Allah da yake a can gidan iyayensa yake. Ko da ya je gidan ya tarar da sauran yayyansa su su biyar a gidan. Kasancewar kusan wannan lokacin shine lokacin zuwan kowannensu gida domin su gaida mahaifiyarsu. Bayan sun gaida Hajiya Inna ne ya fito tsakar gidan ya samu yayyansa suka ƙara gaisawa cikin mutunta juna da nuna ƙaunar junansu. A nan ne ya kalli Alhaji Sunusi ya ce, "Yauwa yaya Sunusi, ɗazu ka je da magana na ce ka bari mu haɗu a gida ko?" Ya faɗa da sakin fuska. Sunusi ya kalle shi fuskarsa ɗauke da murmushi ya ce, "Haka ne, mu je waje mu yi maganar." Alhaji Munir ya shiga gaba, Alhaji Sunusi yana take masa sawu. Wani kallo mai cike da tsana yake jifarsa da shi. A ransa ya ce, "Na tsane ka Munir, me yasa dukkan wani buri nawa da dukkan abin da nake so kai Allah ya tattara ya bawa? Ganin bayan ka wajibi ne a gare mu. Bar dai mu gama da wannan ƙaramin ƙwaron." Haka ya ci gaba da sake-sake da zancen zucinsa har suka isa waje suka nemi guri suka zazzauna don tattauna maganar. Bayan ya gama shirya wa Alhaji Munir zance suka ajiye magana akan gobe je ya same a inda yake sayar da motoci don karɓar wasu daga cikin kuɗaɗen. Daga nan suka miƙe. Sunusi ya je ya tarar da sauran yayyansa kuma abokanan makircinsa suka ci gaba da ƙulle-ƙullensu na yanda za su yi nasarar hallaka ƙanin nasu tare da ɗansa don su mallake dukiyarsa. Shi kuwa Alhaji Munir ya je ya tarar da yaye Musbahu suka ci gaba da hirar zumuncinsu da yake shi Musbahu kwata-kwata ba halinsu ɗaya da sauran 'yan uwansa ba. Shi kam yana ƙaunar ƙanin nasa Munir da zuciya ɗaya, saɓanin yayyansa da suke zaune da Munir da zuciya biyu. Da misalin ƙarfe 9:30 na dare suka watse, kowannen su ya nufi gidansa. Sai dai shi Alhaji Sunusi ya tafi ne da tunanin ko Abdul ya sha alawar, shin ko ya mutu ko yana raye. A haka ya ƙarasa gidansa cike da jin tsammanin ganin wayar ɗan uwan nasa domin ya shaida masa labarin mutuwar ɗan nasa. Mai sauraro, bari mu dakata a nan sai ka biyo mu a shiri na gaba.
A so ilimi yana da daɗi, to kar mu bari shirin ga ya wuce mu. Muradin zuciya na YouTube. Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a